Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta Arewa Package TV, barka da wannan lokaci. Kamar da yadda masu bibiyar mu a wannan tasha suka sani, muna kawo muku labarai ne akan fitattun jaruman Kannywood. To yau ma mun zo muku da wasu jerin mawaƙan Kannywood wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda ba kowa ya san su ba, da kuma ciwukan da suka yi sanadiyar rasuwarsu. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Mawaƙi na farko shine Ibrahim Achimota, fitaccen mawaƙi, edita, sannan kuma cameraman, wato mai ɗaukar hoto a cikin masana'antar Kannywood. Mawaƙin Allah ya yi masa rasuwa a garin Jos sanadiyar ciwon suga. Mawaƙin dai ya sha fama da wannan cuta har na tsawon shekara 20, ya kuma rasu ne a ranar 10 ga watan Agusta na shekarar 2021, kamar dai yadda tashar MI3 Nobel ta sanar. Ya rasu yana da kimanin shekaru 50 a duniya. Ya rasu ya bar matarsa ɗaya da 'ya'ya shida. Babban ɗansa ya yi aure inda yake zaune a jihar Adamawa, sannan yana da 'ya da take aure a jihar Legas. Ibrahim Achimota yana ɗaya daga cikin ƙwararrun masu ɗaukar hoto, mawaƙi, sannan kuma edita da ke a garin Jos. Muna addu'a Allah ya yi mashi rahama, amin. Mawaƙi na biyu shine Isiyaka Forest, fitaccen mawaƙin siyasa ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wanda yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan jam'iyyar APC wanda suka ba da gudunmawa ta musamman a jam'iyyar. Babban furodusa a masana'antar Usman Ma'azu ya bayyana cewa ana cikin shirin fita da mawaƙin ne ƙasar waje domin yi masa magani, sai Allah ya karɓi abinsa. A cewarsa, ciwon daji ne ya kama mawaƙin, wanda shine har ya yi sanadiyar yanke masa ƙafa. Inda daga baya ciwon ya yi sanadiyar lalata masa hunhu. Mawaƙin mai kimanin shekaru 41 ya rasu ya bar mahaifiyarsa da matansa guda uku da 'ya'ya guda 10. Muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama, amin. Mawaƙiya ta uku ita ce Rabi Mustapha. Idan masu bibiyar mu a wannan tasha za su tuna, mun yi bidiyo na farko a kanta. Tana ɗaya daga cikin mawaƙan Kannywood na farko da suka fara waƙoƙi a cikin fina-finan Hausa. Bayan waƙoƙi da take yi, takan fito a cikin wasu fina-finan. A cikin waƙoƙin da Rabi Mustapha ta rera sun haɗa da waƙar fim ɗin Ki Yarda da Ni na kamfanin Mandawari Enterprises, Kara da Kiyashi, Badali da sauransu. Rabi Mustapha Allah ya yi mata rasuwa tun a watan biyu na shekarar 2014 bayan da ta sha fama da rashin lafiya. A ƙarshe muna musu addu'a Allah ya haskaka kabarinsu, amin. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora.